Assalamu alaikum, barkanmu da safiya, fatan kowa ya tashi lafiya. So kamar yadda muka sani, Dogs sun ƙara exchanges a wajen depositing na, wato wajen withdraw da za a yi na coins ɗinsu, wanda suka sa Bitget, suka sa Gate.io, sannan suka sa Binance. So ga bidiyo yadda mutum zai canza idan kana so ka canza exchanger. So da fari, idan ka shigo cikin Telegram, wato mini app ɗinka, sai ka taɓa wajen wato open ɗin nan. So da ya buɗe maka ka da wurwuri, sai kai sauri ka taɓa wajen wato wajen deposit ɗin nan. So in baka taɓa da wuri ba, baya wucewa wani lokacin. So zai kawo ka nan gurin choose another option. So kawai sai ka taɓa shi. Da ka taɓa shi, za ka ga ya da kai wajen exchange da kuma Telegram. Sai ka taɓa exchange ɗin, ka bar shi a inda yake kenan. Sai ka taɓa continue a ƙasa. So da ka taɓa continue, zai buɗe maka. Za ka ga gasu nan, akwai Binance, akwai OKX, ga su nan dai. Sai ka zaɓi wacce kake so. Ni bari na zaɓi Binance. Gashi nan na zaɓi Binance. "Do you have Binance?" Sai na ce yes, ina da ita. So za ku ga su ana sa deposit address da kuma memo, wanda dole ne sai ka sa kowanne a ciki. Kawai sai ka minimizing, sai ka shiga cikin Binance ɗinka. So bari na koma baya, sai ku ga yadda mutum zai yi filla-filla. So in ka shigo cikin Binance ɗinka, sai ka shiga wajen asset. So in ka shiga asset, kun ga asset nake, za ka ga inda aka rubuta deposit. Kawai sai ka taɓa shi. Da ka taɓa wajen deposit, za ka ga inda za ka shiga kai searching. Sai ka shiga kai searching ɗinsa. Da gashi nan na yi searching na Dogs, kun ga ya fito. So sai ka zaɓi network ɗin, wato Toncoin ne, dama akan network ɗin Ton yake. So gashi nan za ka ga sun maka notice cewar sai ka sa wato wallet address da kuma memo, dole ne. Za ku ga gashi nan ma da jan rubutu sun yi bayani. Sai ka zo ka kwafi wannan na farkon, shine wajen Dogs address ɗinka. In ka kwafe shi, sai ka je ka sa shi a gida na farko inda aka rubuta Dogs deposit address, sai ka sa shi. Sai ka ƙara dawowa, sai ka ɗauki na farko, wato shine memo, ko kaga an sa tag ko a sa memo, sai ka zo ka kwafe shi, sai ka sa shi a gida na biyu inda aka rubuta memo. So da ka yi haka, shikenan, sai ka je ka yi confirming. So bari na ƙara yin confirming cewar na sa komai da komai daidai. So zan iya ɗan yin minimizing, na je na duba, na kalla, na gani. So kun ga gashi dai a nan gurin komai ya fito daidai da daidai. So amma bari na ƙara yin confirm kamun na taɓa confirm. So kun ga gashi nan komai da komai na, insha Allahu ba wata matsala, daidai ne. So gashi nan kawai zan taɓa inda aka rubuta confirm na ƙasan nan. So gashi nan na taɓa confirm, gashi nan za ku ga ya rubuta min "deposit in progress". So na taɓa wajen move ɗin nan, so za ku ga ya mayar da ni inda wato na fara, inda aka rubuta wato wajen deposit ɗin nan. Gashi nan za ku gani, gashi nan deposit to Binance. So kun gani, shikenan, na riga na canza exchanger ta daga Bybit zuwa Binance. Gashi nan Binance ta fito. So kowa wanda yake buƙata ya canza, haka zai shiga yayi, ba wata wahala. Allah ya ba mu sa'a. So a daure a yi mana subscribing, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan a yi mana liking, sannan a yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran mutane. Mun gode, mun gode.